Malam Aliyu Mai Borno shine ɗan Najeriya na farko da ya shugabanci babban bankin na ƙasa CBN, inda ya jagoranci bankin daga ranar 25 ga watan Yuli na shekara ta 1963 zuwa 22 ga watan Yuni na shekara ta 1967. An haife sa ne a Yola da ke zama helikwatar jihar Adamawa a halin yanzu. Ya fara karatunsa ne a makarantar Middle da ke Yola kafin shigarsa kwalejin Barewa da ke Zaria. Kasancewarsa ɗalibi mai ƙwazo ya taimaka masa samun tallafin karatu a ƙasar waje, wanda ya sa ya samu gurbin karatu a jami'ar Bristol da ke birnin London, da daga nan ne ya tafi domin karanta ilimin tattalin arziki, ya kuma kammala a shekara ta 1957. Jim kaɗan bayan dawowarsa gida Najeriya a shekara ta 1957, Mai Borno ya samu damar zama jami'in harkokin mulki, wanda kuma daga nan ne ya haɗe da sauran 'yan arewacin Najeriya da ke aiki a ɓangarorin mulki sauran ma'aikatan gwamnati. Wannan ne ya zama sharar fage a gare sa wajen fara cimma nasarori a ɓangarorin tattalin arziki da ma harkokin mulki. A shekarar 1959 an ba Mai Borno mukamin mataimakin sakatare a sabon babban bankin ƙasa da aka ƙirƙiro a wancan lokaci, inda sakamakon nuna ƙwarewa da sadaukar da kai da ya yi, babu jimawa sai aka ba sa mukamin mataimakin shugaban babban bankin ƙasa na CBN a shekara ta 1962. A ranar 25 ga watan Yuli na shekara ta 1963 ne, bayan ƙarewar wa'adin shugaban babban bankin na wancan lokaci mai suna Roy Pentlow Pentles ɗan ƙasar Burtaniya, sai shugaban gwamnatin na wancan lokaci Sir Abubakar Tafawa Balewa ya naɗa Alhaji Mai Borno a matsayin sabon shugaba kuma ɗan Najeriya na farko da zai jagoranci bankin a wancan lokaci, inda ya riƙe mukamin har zuwa ranar 22 ga watan Yuli na shekara ta 1967. Kasancewarsa shugaban babban bankin ƙasa na wancan lokaci ya taka rawa mai yawa wajen kawo sauyi ta hanyar magance wasu matsaloli na tattalin arziki da harkokin kuɗaɗe tun a lokacin mulkin mallaka. Baya ga zama shugaban babban bankin ƙasa, Alhaji Mai Borno ya samu nasarar zama shugaban gudanarwa kamfanin noman taba, wanda wannan ne ya tabbatar da amanar da al'umma suka basa na kasancewa mai gaskiya da tsantsaini akan harkokin kuɗi na ma'aikatan gwamnati da ma masu zaman kansu. Alhaji Mai Borno ya rasu a shekara ta 1970 yana da shekara 51, inda saboda sadaukarwa da jajircewarsa ne ya sa aka sanya hotonsa da na tsohon shugaban da ya gaje sa, wato Dr. Clement Inyang Isong, a jikin takardar babban kuɗin Najeriya na ₦1,000, wanda kuma hakan ke a mazaunin karramawa domin nuna irin tasiri da gudunmawar da suka bayar a ɓangaren kuɗaɗe da ma tattalin arziki na ƙasar nan. Musa Abdulrazak.